Jama'a, assalamu alaikum.
Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Baby Doctor ta zauna ta buɗe abincin.
Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro.
Kallon abincin ta for a moment kafin ta yi bismillah ta fara cin abincin. Ba wani yawa wanda ta ci ta rufe ta ɗau magungunanta ta sha. Har ta kwanta sai ta tuna da bata gan shi ba.
Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue.
Don haka ta tashi ta nufi hanyar ɗakinsa. Babu komai a ranta ta tura ƙofar ta shiga haɗi da yin sallama. Ba a amsa mata ba, don haka kanta tsaye ta shiga tana rufe idanu don ganin inda yake.
Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Sai dai bata yi nasarar ganinsa ba, don kuwa an fitar da shi an yi transferring nasa zuwa wani well equipped room don ba shi special care. Tun da ya farfaɗo sai ta ruɗe, ta rasa me ke mata daɗi, ina kuma ya tafi, ta yi kanta tambayar. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sai ta shiga duba shi, ta zaga ɗakin babu shi, ta shiga bubbuga toilet door ɗin tana kiran sunansa, bai amsa ba. Sai ta fito a birkice tana neman shi. Ji ta yi an ja ta gefe, sai ta ɗago a tsorace. Ganin Bahajjatu ta yi, ashe ita ta ja ta. Bahajjatu ta yi, ashe ita ta ja ta gefen. Sai ta kalle ta tana son tambayar ta inda aka kai Z, sai dai Bahajjatun ta riga ta, don sanar da ita ta yi, fuskar ta tam cike da murmushi ta ce, "I know, tambaya ta zaki yi inda yaya na yake. Fine, yana can ɗakin da aka canja mai, very close to yours, don ana saka ran ma an kusa sallamarsa nan da sati 2, sai dai ya rinka zuwa check up after 3 months." Sai yanzu ta sami relief, ta sauke ajiyar zuciya. Za ta yi magana, Bahajjatu ta riga ta ta hanyar rangaɗa mata guda. Sai ta shiga rera waƙar. Ta zama, ta zama, ta zama, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko hula, ta zama, ta zama ɗauko takalmi, ta zama. Aka fa ta rinƙa nanata waƙar. Tun Bilkisu bata fahimtar inda waƙar ta dosa ba har ta fara harbo jirgin. Sai ta buɗe idanuwanta cike da mamaki tana mai cewa, "Baha, ban gane ba." Sai Baha ta ce da ita cikin raha, "Ina nufin daga kimanin mintuna 40 da suka wuce kin zamo mata kuma suruka, wato dai kin zama matar babban yayanmu Dr. Z Mahir Mahmud, kuma kin zamo suruka a wun Dr. Mahir Mahmud da Hajiya Madina Mahir. At the same time kin zamo sister in-law ɗinmu." Da annashuwa shimfiɗa akan fuskarta ta ƙarasa maganar. Abin a fusge ya zo mata, don haka sai ta ɗauke wuta na wucin gadi kafin ta dawo hayyacinta ta ce, "Baha, kina nufin an ɗaura auren ne already?" Dariya ta yi ta ce, "Of course mana, an ɗaura auren ku. In fact, ana ɗaurawa Bilal ya kirawo ni ya sanar da ni cewa ba ku jima da gama waya ba, shi yasa bai kora ki ba don kar ya hana ki bacci. So presently you are officially Mr. Z Mahir. And wani abin da baki sani ba shine we all will be leaving. Za mu tafi mu bar ku tare saboda ya farfaɗo kuma yana iya motsa jikinsa kaɗan kaɗan. No need ma zaman mu. Jirgin 8 p.m. na dare gobe za mu tafi, don Abba ma ya ja mana kunne akan mu yi mu dawo. Since you are now married, you can take care of him. Kin ga tafiya ta kama mu ba tare da mun shirya ba, Beloved." Abin mamaki ya ba Bilkisu, sai ta kasa furta komai sai zancen zuci, yanzu wai ta zama matar wani kenan fa? Ikon Allah. Suna tsaye a wurin Hakim ya zo wucewa don kwaso sauran kayayyakin Z da ba a gama kwasowa ba, sai ya hango su, don haka ya kira Bahajjatu. Ta ce da shi tana zuwa, har sai da ta gama maganar ta da Bilkisun sannan ta nufi inda yayan nata yake. "Ya aka yi ne, yaya Hakim?" Ta tambaye shi. Sai ya ce mata, "It's about asking da za a yi wa yayi Z. Ke kin san in har Abba ya gano cewa ba a yi mai gyaran fuskar nan ba, ke kin san akwai damuwa." Sai ta ce, "Ai yaya, ka san umarnin Ammi ne haka, kuma Abba ba zai taɓa yin rigima akan abin da ba kawai dai ga kuma Abba ba zai taɓa yin rigima akan abin ba. Kawai dai ga matarsa, since she is now his life partner, I guess za ta yi resuming duties nata, kuma za ta fara ne da gyaran fuskar. Ko yaya ka ce?" Murmushi ya kafin ya ce, "Yayi baby sister, kin kawo shawara mai kyau." Daga nan ya wuce zuwa ɗakin Z na da don kwaso abubuwan da aka manto su can. Ita kuma ta nufi hanyar fita don kayanta da za ta fara arranging saboda tafiyarsu washe gari. Ita kuma ɗakin da ta nufa, don ba ta jin za ta iya shiga nasa ɗakin at that moment. Tunane-tunane take yi, in su ummanta suka tafi suka barta daga ita sai shi, ya za ta kula da shi?
Ire-iren tunanin da ta ɓata lokaci tana yi kenan har ta cinye rabin ranar. Dan iyayen nata sun shigo duba ta, sai ta yi pretending tana bacci. Sau biyu suna duba ta, don haka suka rabu da ita. Su dai burinsu ya cika, an yi mai kankat. A halin ɓoye-ɓoyenta ta kai har dare, sai dai tana muradin ganin, but she can't. She feel she can't see him at that moment. Dole ta bari har sai sun tafi. A haka ta kwana, ta tashi ba tare da ta saka shi a idanuwanta ba. Da yake jirgin wuri za su bi, ita kuma tana bacci lokacin, sai Ammi ta bar mata note suka yi tafiyarsu. Ko da ta farka bata lura ba, sai ta yi harkokinta na yau da kullum. But ta saka a ranta cewa dole ne ta san ko dole ne ta gansa, ko da kuwa suna nan, don ta gaji tun shekaran jiya rabon da ta saka shi a idanuwanta. She dressed in an alluring way, shiga mai kyau ta yi, ta ɗan yi make-up kaɗan, ta saka flat Zara pumps, ta nufi ɗakinsa. Daman bai da nisa da nata, don haka da zuwanta shiga ta yi kai tsaye ba tare da tunanin maybe iyayen nasu na ciki ba. Zaune yake akan gadon ana bashi abinci, sai ta ƙarasa zuwa inda suke. Tana kallon mai bada abincin, sai ta ga baturiyar mace ce, sai ta mai da idanuwanta kansa, ta ga yana kallon mai bashi abincin. Ai tuni ta ji ranta ya ɓaci, ta fara tunani mara kyau akan mai bada abincin. Gashi ta ga dai matar yake kallo, sai ta zuciya ta karɓe abincin daga hannun matar, haɗi da saka fake face, ta ce da ita, "Thank you, may leave please?" Baturiyar sai ta maida mata da murmushi sannan ta fita. Zama ta yi a kujerar da ke kallon gadonsa, ta shiga ƙoƙarin bashi abincin, sai dai ya girgiza mata kai, dan dama ɗazu da yake kallon matar nan nuna mata yake son yi akan ya ƙoshi, sai dai ita bata gane ba. Ita kuma Bilkisu ganin ya nuna alamar ya ƙoshi bayan ta ga yana ta karɓa a wun waccan baturiyar, sai ta ji ranta na suya, don haka cikin ɓacin rai ta ajiye abincin. Ta tashi da nufin fita ta bar mai ɗaki, in ya so ai ko Baha ko ma ita baturiyar su zo su basa, since he don't need her help. Juya don fita, a zuciye sai ta ji dim voice nasa na kiran sunanta. Bilkisu, come back. Sai ya yi shiru, ita kuma ta kame a tsaye, bata juyo ba, bata fita ba. Ta rasa me ke mata daɗi. Is it her name that he called or the care he put in while calling the name? Ko dai kawai unique feelings ne? Sai ta tsinci kanta tana mai annashuwa haka kawai. A hankali ta juya ta yi ƙasa da idanuwanta, ta shiga takawa a hankali har ta iso kusa da shi. Sai ta tsaya ba tare da ta ce da shi komai ba, sai da ya kuma yin magana. "Bilkisu, zauna." Sai ta zauna tana mai kallon ƙasa, shi kuma ba hakan ya so ba. So yake ta kalle shi don ya mata tambayar da yake da niyyar yi, sai dai sam ta ƙi yarda su haɗa idanuwansu, sai da ya kuma furta wata maganar. "Ki kalle ni mana." Sai ta ji saukar maganar a tsakiyar kanta, ita ma bata san me yasa take shakkar haɗa ido da shi ba. Ita da ta daɗe tana muradin ganin farfaɗowarsa dan dai ta haɗa ido da shi, sai gashi yanzu da ya farfaɗon ta kasa kallonsa cikin ido. Bai san menene dalilin ta na ƙin son kallonsa ba, sai ya mata shiru ba tare da ya kuma ce mata komai ba, har sai da dan kanta ta ɗago a hankali ta sauke idanuwanta akan fuskarsa, tana son haɗa courage ɗin magana da shi. Dama ya juyar da kansa gefe, sai ya ganta ta gefen ido, sai da ya ja lokaci sannan ya juyo ya zuba mata dim eyes ɗinsa, da har yanzu ba su gama dawowa normal ba sakamakon jinyar da ya yi. Sarkewa hannuwansu ya na juna. Doguwar lokaci suka ɗauka suna kallon juna, wanda kallon nasu cike yake da ma'anoni kala daban-daban, wanda su kaɗai suka san ma'anarsa. Sun daɗe haka, shi bai cire hannunsa ba, ita ma bata cire ba. Don kasa cirewar ta yi, ta rasa dalili. Ba su suka daina kallon juna ba har sai da aka turo ƙofar ɗakin aka shigo haɗi da faɗin, "Good morning." Da fara'a kan fuskar wanda ya shigo, ita ta riga sa ɗaga kai, ta kai dubanta ga wanda ya shigo, sai ta ga dakta ne, don haka ta tashi tana tambayarsa, "Morning, anything?" Amsa mata ya yi da, "Yeah, I want to check his system to assess his body function." Sai ta girgiza kai cikin gamsuwa ta matsa mai, ya matso kusa da shi yana gaida sa, haɗe da tambayarsa ko da akwai wani abin da ke damunsa. Amsa ya bashi da a'a, illa son sanin blockage da ke kunnensa. A nan daktan ya rasa abin faɗa mai, don bai shirya wa tambayar tasa ba, kuma dama shi dai duba sai ya zo yi, ba wai shi ne main Dr. Z ɗin ba.
Sai ta ba Zaid amsa ta hanyar amfani da yaren Hausa, ta ce da shi, "Zan faɗa maka, don ba shi ne ainihin likitan ka ba. Zuwa ya duba ka, in ya tafi zan maka bayani." Sai ya tsura mata ido, hakan kuma creating mat wani abu yake yi wanda ba ta iya withstanding. Sai ta kawar da idanuwanta ta mayar ga likita. "It's okay, I will explain to him." Jijjiga kai ya ci gaba da dube-dubensa kafin daga bisani ya mai fatan ƙara samun lafiya. Ya fita ya bar ɗakin, sai ta koma mazauninta ta zauna ta yi ƙoƙarin danne hawayen da ke cike a ƙwariyar idanuwanta sakamakon tunowa da ta yi da matsalar da Zaid yake da shi wanda ya yi necessitating masa zama da air device ɗin for a long period of time. Ga final healing and recovery stage da ke jiransa a nan gaba, wanda alkawari ne ta ɗaukar wa kanta babu wanda za ta sanarwa da kowa, ita kaɗai za ta iya handling komai. Thank goodness yanzu ita ɗin matarsa ce, ko ma me ta yi ta san is for their own good. Kallonsa ta yi ta ga shi ma ita yake kallo, sai ta ji ta kasa daurewa, don haka ta bar hawayen suka zubo wanda ya saka shi cikin duhu, don bai san ma'anar kukan nata ba. Sai ya ce da ita, "Menene kike kuka?" Muryarsa ƙara saukar mata da tausayinsa ya yi, sai ta rasa ta inda za ta fara kamo zaren bayanin da take son yi mai akan rashin lafiyarsa. Share hawayenta ta yi ta saka murmushin dole a ranta ta ce, "Babu." Sai ya juyar da idanuwansa alamun bai yarda ba, sai ta ɗan yi dariya don dai kar ya mata tambayar, sai ta mai bayanin dalilinta na yin kuka. Sai dai da yake shi ɗin ɗan boko ne, bai ɓata opportunity na gujewa wayan da take son yi mai ba, kuma yi mata magana ya ce, "Ban yarda ba, ki gaya min dalilin ki na kuka." A hankali ya mata magana, sai ta ji tsigar jikinta ya tashi, at the same time ta ji kamar sanyi sanyi na shigarta. Hakan ya bada gudunmawar kin bashi amsar tambayarsa, don haka ta shiga rera kuka ba ji ba gani. Shi kuma sai ya ruɗe, gashi kansa na banging kamar me, sai ya shiga bata haƙuri. "I'm sorry, ban san tambayar tawa za ta ɓata miki rai ba, ki daina kukan." Sai ta ji wani iri, mijinta na bata haƙuri akan laifin da bai sani ba, sai ta yi saurin ce mai, "A'a Zaid, ni ya kamata in baka haƙuri don ni ne maka laifi. Tambaya ta kai na ƙi baka amsa. Na shiga yin kuka. Na ƙi baka amsar tambayar na shiga yin kuka. I'm very sorry. I'm sorry, please forgive me." Ta haɗe tafukan hannayenta wuri ɗaya ta shiga ba haƙuri tana zub da ƙwalla. She is acting strange, but why? Ya ma kansa tambayar dan sarai ya san halinta ba mai saurin karaya ba ce, amma me yasa take kuka haka? Dan ya tambaye ta kuma sai ta ƙara yawan kukan nata? Abin ya ɗaure mai kai, sai dai bai ce komai ba dan baya son tursasa ta akan lallai lallai sai ta mai bayanin dalilin kukanta. Zai bar ta har sai ta ji kanta ta daina kafin ya tambaye ta. Ga tambayoyi da yawa da yake son yi mata, sai dai bai san ya za ta ɗau tambayoyin ba. Waɗannan ɗaya kenan, amma ta shiga yin kuka. Shiru yayi yana kallon ta tana kukan har dai ta tsagaita ta kalle shi. Tana jimamin lamarin ko in ta mai bayanin dalilin kukanta zai kalli bayanin da fuskar fahimta ko kuma zai ki amincewa, Allah ne masani. Ta san yana da tambayoyi da yawa da yake son yi mata dangane da zuwan su nan. Wani wuri ne nan ɗin? A wace ƙasa suke? Me ya same shi? Ina family ɗinsa? And she knows maybe a ƙarshe ya yi tambayar ina. A zafafe ta ce, "No way." Bata san ta furta shi a zahiri ba har ma ya isa kunnen Zaid. Sai ya kalle ta da kyau yana mamakin halin da take demonstrating, dan bai san ta da wannan halin ba. Me kuma ya dame ta har take magana ba tare da ta san ta furta ba? Dawowa hayyacinta ta yi, sai ta ji kunya ta kama ta bayan ta san a zahiri ta yi maganar da ta yi. A haka ta warware gyalenta ta ja ta rufe har dai idanuwanta suka ɓuya ƙarƙashin mayafin. Sai dai kallon mamaki yake mata, ya kasa furta komai don abin nata ya fara zarce tunaninsa. "Why is she covering her face?" Ya tambayi kansa. Zaune suke babu wanda ya furta komai har tsayin lokaci, sai ta yanke kawai is better ta sanar da shi a wuce wurin. Dai haka don haka ta yi ƙarfin halin riƙe hawayenta ta gyara murya. Zaid bai ce komai ba sai dai idanu da ya zuba mata, sai dai ta daure bata cire nata idanuwan daga cikin nasa ba.
Abin da ya faru da mu ba yin mu ba ne, haka zalika ba wai mun fi ƙarfin faɗawa a ƙaddarar Ubangiji ba ne. Sai ta ja fasali kafin ta ɗora da, "Satinka kusan 4 kana unconscious sakamakon abin da ya faru da mu a ƙauyen Koma. Ban sani ba ko ka tuna da abin da ya faru, but ba na fatan ka tuna, don ba abin mai daɗin ji ba ne. Ina so ka sani ba da gangar na bari aka kai ma hari ba da ya illata ka, kuma ina so ka sani I'm always ever ready don kare ka daga wani harm ba a fata, but I promise never to let any harm come your way again. A last 2 weeks aka maka cerebral surgery. Wannan shine dalilin saka maka eye device da aka yi, saboda accident ɗin da ka samu ba a iya cerebral region ɗin. Ba iya cerebral region ɗinka ya tsaya ba, ya yi affecting maka pineal gland, wanda ya tilasta wa kunnuwanka amfani da device ɗin nan don taimaka maka wurin rage shigar sharp and lousy noises. Amma doctor ya sanar da mu cewa akwai tsawon period da amfanin shi zai yi elapsing, sai a cire maka and you will be back to normal. But before then, please kar ka sa wa kanka damuwa da yawa. In ka ga ba za ka iya ɗaukar damuwar kai kaɗai ba, ka yi sharing da ni. I'm at stand by now and always. Kuma dama doctor ya ce ba nan kusa za ka farfaɗo ba, sai ka kai 3 to 4 months. But ikon Allah sai ka farfaɗo in less than 2 weeks. Kaga kenan tunda har ka iya farkawa kafin expected time, wannan ear device ɗin ma ana iya cire shi kafin lokacin da suka ƙiyasta. Kaga ba sai ka shiga damuwa ba, dan I am here and our parents are also here to help us. Da fatan ka fahimce ni, and please don't react. I know we will get well soon and all those minor pains will be done and over with. Just trust over with. Just trust me." Ba ƙaramin dauriya ta yi ba a yanayin da take sanar da shi, don kuka ne ke ta son taso mata. Ta sani it won't sound super a kunnensa, don ba abu mai daɗin ji ba ne a ce da kai ga abubuwan da suka same ka kuma yet baka gama warkewa ba, especially ga wanda shine ya saba sanar da wasu, sai a ce yau ana sanar da shi, abin babu sauƙi. Definitely ta san he will be hurt, amma gwara da ta sanar da shi tun yanzu, don bata san me zai faru ba in aka ɓoye mai asalin abin. Zai iya jin zafi in aka jinkirta sanar da shi, but yanzu ta san ta sauke wani ɓari na nauyin da ke damunta a zuciyarsa. But inda gizo ke saƙar shi ne, ta yaya za ta sanar da shi matsayinta a gare sa as his wife? Will he watch or reject her? Bata sani ba, kuma bata san lokacin sanar da shi ba, har da ma dai tana tunanin by now either Bahajjatu, Hakim or Ammi must have informed him, but a yadda yake yi sai take ganin kamar bai da masaniya. Ko da ya gama jin jawabinta, sai ya tsinci kansa da son sanin cikakken labarin, don ya san ba duka labarin ta bashi ba saboda zancen sense phobia da ke damunta, don har a muryarta hakan ya nuna. He barely remember what happened that night, but ya san koma dai menene, it must be awful and ugly. Don tsoro ne tab a tattare da ita, sai ya yi interrupting tunanin da take yi ta hanyar kiranta. "Bilkisu, ba duka labarin ba kenan, ina son sanin cikakken labarin." Dum ta ji gabanta ya faɗi. Dama zagaye ta mai don ta tsani ta kai kan gaɓar labarin inda Asma'u came to play, don sam ba ta so ya tuna da yarinyar, saboda ba ƙaramin hatred take da shi ma yarinyar ba, and she thinks bayan hatred akwai wani abin da take ji game da yarinyar wanda bata san ko menene ba. Sauke idanuwanta ta yi ƙasa, don tsakani da Allah sai dai ya yi fushi da ita, amma ba za ta taɓa gaya mai gaskiya ba. "Kaga Zaid, ka daina saka wa kanka damuwa saboda wannan labarin da na baka, iyakarta kenan, babu wata. Believe me." Tana gama faɗa ta tashi ta yi hanyar waje, tana jinsa yana kiranta, amma ta ƙi dawowa don bata shirya sanar da shi ainihin labarin ba, sai dai peripheral ɗin. Da kuka ta ƙarasa ɗakinta, kuka mai tattare da cin rai take yi, don pains da agony da ke zuciyarta ba ta iya riƙewa kanta ita kaɗai. Gashi ba ta so ya san abin da ke damunta don kar ya gane cewa maganar da ta sanar da shi.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.